A sana'a tushen rayuwa. Sana'a a jama'a a murike ita ce garba. Da ita ake tokare mutunci. A da ita ake sada har zumunci.
A da ita ake saiwa zuciyanci.
Da ita ake maganin talauci.
A da ita ake karya lunguwarci.
Haka da ita ake maganin butulci.
A ta'addanci ma da bambadanci.
Kuma da ita akan bar zaman kadaici.
A da ita ake warware takaici. Ta kiran DSP gurin matasa. A Barau Maliya garkuwar matasa. A da muke ta gari gari da sansa. Da jarin da ya ba duban matasa. A lungo sako da duka sansa.
A idan ka riƙe ka ɗaran magasa.
Akwai tsari wanda Asiwaju ya kirkiro. Baka da jari ka zo a damƙa ma aro. Bayan haka ga gidan na kyauta ba aro. Tsarin birni da ƙauyuka ya gangaro. Barau Maliya shi ya sa daga reke ya yunkuro. Ya ce mu gayawa arewa domin dogaro. Je ka kasan naka kar ya zama kama karo. Da manhajojin shiga na kyauta ku aro. Amma sai an bi tsari za a ci moriya.
Zo ku ji tsarukan da Tinubu ya yi mana, wanda idan mun ka bi su to mun sha kwana. Da farko tsari na ɗalibai ya sakar mana, NELFUND tsarin kuɗin karatu ya biya mana. Rance ne dan kada karatu ya tsaya mana, mu ɗau nauyin ilimin mu dama ta zo mana. Mi karatu umi sana'u 'yan kankana, ga kuma entrepreneurship an mana. Rance ne gundubun matasa jinjina, tsarin 'yan yi Tinubu sosai ya kula.
A SMA mun yaba wa Bola Tinubu, tsarin ya zarta fandare sai da ido. Akwai masu 500,000 daga Tinubu, akwai masu kwata miliyan 2 daga Tinubu, akwai masu 100,000 daga Tinubu. Na 50 50 dukansu yayi mana tubu. Manoma an kobaro yayi masu Tinubu. Noma kiwo su ƙara yin sama da dubu. Bashin oba miliyan yayi masu Tinubu. Kowace lokal gama mutum 1000 da tsarin NALDA a gwamnatin mu da Tinubu. Bashi in tantan iri da taki daga Tinubu. Da sauran damammaki ku zo mu bibiya hanyoyin ci gaban mutum da
Kai yaban Sanata Barau farilla ne.
Ni yaba Sanata Barau farilla ne.
Tabbas yaban an Sanata Barau farilla ne. Don ya taka rawar gani a tsarin ne. Idan batu za ka yi kan rabar da jarin ne. Yayi wasan 100,000 a yanki ne. Arewa baki ɗaya dukkanin mu shaida ne. Dakata ba Sanata Barau karimi ne. Raban su ko lashin wa arewa shaida ne. Ta ko ina DSP ba bai kasala ba.
A gaskiya tsarin Tinubu kyakkyawa ne.
A gaskiya tsarin Tinubu kyakkyawa ne.
Idan ka ɗauko ilimin ƙasar mu birni ƙauye, shi ya zamto silar da yau gari ya waye. A yau karatu a yi sana'a a birni ƙauye, kai ginin kanka da kanka har waɗansu ka yaye. Shi ya sa gwamnati ke ta tsara empowerment, tallafawa mata a dukkan local government. NITDA ma tsari ne daga federal government, ya gangaro ta jiha har ya tattaro local government.
Babu sauran mai dogaro da gwamnati.
In an haka.
Masu sana'o'in sun ka ƙara quantity.
Mun san haka.
Zaman banza za ya rage quality.
In an haka.
Ƙasa tabbas za a samu sanity. Idan aikin yi ya zama majority.
Mun san haka.
Dole tsadar rayuwa ta zama minority. Biyo haka, banda can haka. Federal government ta fito da tsarika.
Wanda zai zama to tallafi ga mu duka.
Mi sana'a,
mu samu sa'a.
Ku duba manhajoji da link kamar haka. An yi dan kowa ne mu ci cike duka.
To a farka, na ce mu farka. Sana'a,
Sana'a.
Ka fara, ka ƙara kima.
To matasan Najeriya a damƙe.
A kudanci da arewa sai mu damƙe.
A ta nan za mu ga baraka mu dinke.
A zaman banza bai yi kyau da mu ba.
A zaman banza ba fa namu ne ba.
Ba ashe yadin bai kalar zare ba. Mutunci na, mutuncinka,
mutuncinki,
A mutuncinta,
a mutuncin su,
mutuncinmu, mutuncin kowa a ko'ina ita ce garkuwa.
Iye, sana'a jarin rayuwa.
Zaman banza bai yi ba.
Tsaya da ƙafafunka, wataran sai ka zamo wani. Saƙon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Eh, Sana'a jigon rayuwa.
Zaman banza bai yi ba.
Tsaya da ƙafafunka, wataran sai ka zamo wani.
Saƙon DSP Barau muke kai muku yan uwa.
Sana'a asalin rayuwa, zaman banza bai yi ba. Tsaya da kafa abin ka wataran sai ka wuce wani. Faɗar DSP Barau da ke leƙa gida gida.
Shi abin yanka ta ko ina ya zama to maka garkuwa. Doki in har ya ƙoshi bai shakkan mai hawa. Idan da abin yi isai maraya a yabi mai uwa. Ka huta bambaɗanci ko neman garkuwa. Sana'ar ka mutuncin ka na maki ko daddawa. Bai yanke maka kayi tsindin a hada-hada.
Sana'a jarin rayuwa.
Zaman banza bai yi ba.
Tsaya da ƙafafunka, wataran sai ka wuce wani. Saƙon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Muna yin tufuka da kanmu sannan mai warwara. Muna tsalle guguda rashin ɗaukar shawara. Akwai bambanci wutar itace da wutar kara. In babu firinji ta ya ruwa a zai zama kankara. Idan babu ruwan ta yaya za a kashe gobara? Idan ba inji ta ya hatsi zai zama gasara? Idan ba sana'a ta ya mutum zai kashe fatara? Mutunci na ni da kai da su babu gada-gada.
Sana'a jarin rayuwa.
Zaman banza bai yi ba.
Tsaya da ƙafafunka, wataran sai ka zamo wani. Saƙon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Rashin sana'a bai ba zan yi zance a taƙaice. Bahaushe ya yarda gara aike da kwatance. Akwai naka, ta yaya za ka je ka rance? Idan ba sana'a ka ɗau ta gado a mutunce. Rashin sana'a ne ya sa wasu suka shiga ƙwace. Waɗansu suke yin jagaliya, wasu barance. Da zafin kai zage-zage komai a fusace. Rashin sana'a sai ya saka komai a makance. DSP na matasa Barau gagari gasa. Kira yayi ga matasa mu san hanyar dosa. Burinsa matashi ya zam tsayawa da kafarsa. Dan hakan ga Barau ke rabar da jari ga matasa. Har matan aure da zawarawan mu a sassa. A yaƙi talauci da fatara a waje da gida.
Sana'a jarin rayuwa.
Zaman kashe wando bai yi ba.
Tsaya da ƙafafunka, wataran sai ka zamo wani. Saƙon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Ni na san sana'a iya wuya ta zama garkuwa. Tana yaya baƙin ciki da 'yar banza damuwa. Duk babban wata kaddara tana gun 'yan kasuwa. To me zai sa in tsaya jiran su kamar shamuwa? Ni na yarda da sana'a tana da dubun karuwa. Tsaya da kafafun ka ɗan uwa, kar ka yi gargada.
Sana'a jarin rayuwa.
Zaman kashe wando bai ba.
Tsaya da ƙafafunka, wataran sai ka wuce wani. Saƙon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Ashe duk arziki na duniya bayyana kasuwa, a nan za ka ga mai rini ka iske ɗan garuwa. Sana'o'in zamani suna yaye damuwa, misali harkar waya da fannin motar hawa. Abokina, nemi naka don ka fita damuwa, sana'a daɗi gare ta, zauna ka ji mai gida.
Sana'a jarin rayuwa.
Kai rashin aiki bai yi ba.
Tsaya da ƙafafunka, wataran sai ka zamo wani. Saƙon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Wai ga can baya ya iyayenmu suke ciki, sana'a suka rungume take sa su farin ciki. Da ita suke warware dukkanin wani tarnaki. Sana'un gargajiya kaɗan zana faɗo ciki: sana'ar ƙira, sana'ar saƙa,
Sana'ar jima,
sana'ar fawa,
A sana'ar ɗinki,
haka sana'ar aski.
Akwai.
Masinta da kafintoci.
Akwai mai faci.
Muna da ma'auna.
Da me yanka nake.
Akwai 'yan shayi.
Akwai 'yan gwari. A muna da manoma. Akwai makiyaya.
Sannan da fatake.
A kuje mu da gaske.
Taho bari yaƙi.
A sana'o'in da muke faɗi ɗau ɗaya a ciki.
Idan kai aka ka wuce zaman kuncin rayuwa.
Sana'a jarin rayuwa.
Ka ji wasanci mai yawa.
Ka wataran sai ka zamo wani. Sakon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Mahimmancin sana'a, mahimmancin rayuwa. Misali zan baka sai ka saurara dan uwa. Sana'o'in da akwai arziki ciki mai yawa. Misali nan gashi, ɗauki jima da bagaruwa. Sana'ar fawa tana da riba bayan uwa. Wanzanci ma tana da sirri ciki mai yawa. Noma, kiwo kwa har ilau sun zama garkuwa. Ƙira, saƙa da sassaƙa akwai sirri mai yawa. Duk juyin zamani da su za a yi rayuwa. Wannan ta nuna dai sana'ar ce garkuwa. Duk wanda ya rungume ta ya huta halin guda.
Jarin rayuwa.
Zaman banza bai yi ba.
Ka wataran sai ka wuce wani. Sakon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Idan ka ga mai faskare yanayi, kar ka yi dariya, domin wata ran sai ya sai gida, kai kwa kana haya. Idan jalla ya baka ɗan kaɗan, ya ka yi godiya. Abokina, shawara nake baka ta gaskiya. Ka kama sana'a ka bar zaman banza ka jiya. Barau DSP ya ce mu shaida wa mutan gida.
Sana'a jarin rayuwa.
Al'umma, zaman banza bai yi ba.
Ka wataran sai ka zamo wani. Sakon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Abin yi daɗi gare shi ko da kuwa ƙarami. Kiwon shanu haɗa da mai kiwon raƙumi. Ko da shayi kake a yau ka wuce tagumi. Noman rani yana da riba aikin kwami. Mu noma abincin mu mu sayar ba sallallami. Zaman banza kun sani yana rusa shirin gida.
Sana'a jarin rayuwa.
Zaman banza bai yi ba.
Ka wataran sai ka zamo wani. Sakon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Mai yin kuka idan ya jure zai dariya. Idan kwa sana'a an babu tsufa a da ƙuruciya. Mata a gida ku ɗau sana'a ku ga moriya. In jarin ƙosai gare ki ko na kunun tsamiya. Sana'ar ƙunshi, kitso, haɗa kayan kwalliya. Idan kuka da su kun yi zarce a zaman gida.
Sana'a jarin rayuwa.
Zaman banza a bai yi ba.
Ka wataran sai ka zamo wani. Sakon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Mun kawo shawara gurin al'ummar ƙasa.
Abin da muke so ku lura 'yan nesa zuwa kusa.
Ku kama sana'a ku ƙyale 'yan hargowar ƙasa.
Rashin aikin yi yana da illa a cikin ƙasa.
Faɗar masana ma yana kashe ikonomin ƙasa.
Shi ne ya saka Barau
ya ce mu yi tattaro.
Kowa ya guji jirau, sana'a har da burau, mu inganta shirin tsaro.
GDP Barau, saƙon Sanata Barau.
Shi ma ya so yake
a inganta shirin gida.
Sana'a jarin rayuwa.
Zaman banza bai yi ba.
Ka wataran sai ka zamo wani. Sakon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Eh, sana'a jigon rayuwa.
Zaman banza bai yi ba.
Tsaya da ƙafafun ka wataran sai ka zamo wani.
Sakon DSP Barau muke kai muku yan uwa.
Sana'a asalin rayuwa, zaman banza bai ba. Tsaya da kafa abin ka wataran sai ka wuce wani. Faɗar DSP Barau da ke leƙa gida gida.
Ka wataran sai ka zamo wani. Sakon DSP Barau muke kai wa gida gida.
Tsaya da kafa abin ka wataran sai ka wuce wani. Faɗar DSP Barau da ke leƙa gida gida.
Sakon